Wassalatu wassalamu ala ibadihi allazina istafa. Na gode ma Allah maɗaukakin sarki, muna neman taimakonsa da neman gafararsa da neman shirya da gare sa. Muna roƙon Allah tsari daga sharrukan kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shirya suwa, na shaida ba abin bauta ba mai batar da shi. Wanda kuma Allah ya batar suwa, na shaida ba mai shirya da shi. Na shaida, na yadda, na sakankance ba abin bauta da gaskiya da sama da ƙasa sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Na shaida Annabi Muhammadu bawansa ne, manzonsa ne. Allah ya aiko shi don ya zamo rahama ga talikai, ya zamo mai shiriya, ya zamo mai bushara, ya zamo mai gargaɗi. Lalle manzon Allah ya iyar da saƙo, ya bayar da amana, ya yi nasiha ga al'umma. Allah ya saka ka masa da mafi alkhairin sakamako, irin sakamakon da yawa annabawa cikin annabawansa. Tsira da aminci ya tabbata gare sa da dukkan manzannin da Allah ya aiko. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ina muku wasiya da kaina da ni da ku, ku ji tsoron Allah, Allah maɗaukaki mai girma. Allah yana cewa a cikin littafinsa mai girma, lalle cikin muminai akwai wasu mazaje sun gasganta abin da Allah ya yi musu alkawali, sun yi alkawali da Allah kuma Allah ya sa sun cika. Daga cikinsu akwai wanda ya biya bukatarsa aka kashe shi, daga cikinsu akwai wanda ya jira yana jiran a kashe shi, ba canza ba canza ba. Malamai suka ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi fa minhum man qada nahabahu. Manzo Allah ya kalli Dalha ibn Ubaidillah ya ce lalle Dalha ibn Ubaidillah shina cikin huwa allazi qada nahabahu, wato yana cikin waɗanda buƙata ce ta biya, Allah madaukakin sarki ya bashi duk abin da yake so a duniya, Dalha ibn Ubaidillah. Kuma akwai ruwaya da ya nuna an taɓa halbo kibiya domin ta zarto ga zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dalha sai ya yi sulu, da ya sulu bai tsaya ko ina ba, sai ya ga duk duniya babu rayuwar da take tsada gare shi irin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ga kuma cikin zuciyarsa babu abin da ya kai abin da yake so, sai ya ga bari ya ba da abin da ya yi abin da an rayuwa ce, sai ya buɗe ijiyarsa sai kibiyar ta kahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san da kibiyar ba, bai san an halbo ba, ba a yi masa wahayi ba, bai gani ba, kawai kibiyar ɗaya ga ta kahe daidai kirjinsa, amma ga idon Dalha ibn Ubaidullah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sa hannunsa mai albarka sai ya hisge wannan kibiya. Yana hisge wannan kibiya sai ya sa hannunsa mai albarka sai ya taɓi ijiyar Dalha. Dalha ya ce ijiyar da Annabi ya taɓa ta gani bisa ga ijiyar da bai taɓa ba, saboda albarkar hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko da ma sahabbai Allah ya ba mu labari, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, sun yi son Annabi bisa ga kawunansu. To daga cikin waɗanda buƙatar su tabbiya akwai Dalha ibn Ubaidillah. Ya ku yan uwan imani da musulunci, yau muna cikin halin yanayi na zubar da hawaye da zubar da wato kasala da rashin jin daɗi akan zukatanmu, suna bege ga wani abu da ke faruwa a cikin 'yan uwanmu na ƙasar Palestine. Ƙasa ce wadda take tsarkaka ƙasa. Allah maɗaukakin sarki ya faɗe ta, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu. Barakana hawlahu, gehen su Allah ya ce duk mun sanya musu albarka. To Palestine tana cikin ƙasar da Allah ya ce mata tana da albarka. Ardul Aqsa ƙasa ce wadda Allah maɗaukakin sarki ya kiraye ta ƙasa wadda take mahi nisa a cikin duniya, domin ƙasa ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, ya bi ta nan ya isa sama wajen amso sallah, kamar yadda ruwayoyi suka zo cikin hadisai. Sannan ita ce magudanan annabawa. Duk annabawan da Allah ya aiko, mafi yawan su wanda Alkur'ani ya ba da labari, mafi yawan su gaba ɗaya an haife su sun rayu a cikin Palestine. Sannan alƙibla ce wadda ake huskantar, wato manzo sallallahu alaihi wasallama ya huskanci wurin yana kallo har kusan wata 16. Ruwaya ta tabbata cikin Bukhari da Sifatu Salati Nabi na Albani cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama kallon ƙasar Baitul Maqdis, yana yawan kallon ta, yana matsayin ta mahuskantar alƙibla gare sa. Ya ci gaba da huskantar wannan wuri har sai da Allah ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son garin su, yana son ya dawo. Har Allah ke ba mu labari a cikin Suratul Baqara, kannara taqalluba wajhika fis sama, lalle mun ga huskarka tana jujjuyawa ga sama. Falan walli yandaka qiblatan tardaha, da sanu za mu juyar da kai alqibla da kake yarda da ita. Fa walli wajhaka shatr al masjid al haram, ka juyar da huskarka daidai masallaci mai alhurma. Wa haythu ma kuntum, kuma sahabbai duk inda kuke, fa wallu wujuhakum shatrahu, ku juyar da huskokin ku daidai ɗakin Kaaba. To sai Allah ya dawo da manzo sallallahu alaihi wasallam, maimakon kallon Baitul Maqdis sai aka dawo da shi ya kama kallon ɗakin Kaaba. Wannan ɗakin Kaaba da yake kallo, amma kafin ya kalle shi yana diban matsayin mahuskantar alƙibla, sai da ya wata 16 shina kallon ƙasar Baitul Maqdis da zama matsayinta ita an matsayin alƙiblarsa. Ya ku bayan Allah, ƙasar Falastini ƙasa ce wadda mafi yawan annabawa Allah ya aiko annabawa cikinta, mafi yawan manzanni Allah ya aiko manzanni a cikin wannan ƙasa. Ƙasa ce wadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya rayu.
Muna labarin Annabi Ibrahim. Duk annabawan da Allah ya aiko, babu annabin da Allah ya wa jarabawa mai tsanani irin jarabawa Annabi Ibrahim. Allah madaukakin sarki ya ce Annabi Ibrahim ya cika alkawali, kuma mun jarabe shi, kuma ya cika jarabawa. Wa Ibrahim alladhi wafa, an ɓaci labarin Annabi Ibrahim wanda ya cika duk abin da Allah madaukakin sarki ya tsara masa da ya cika. Wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin, tunama al'umma ka lokacin da ubangijin kai jarabi Annabi Ibrahim da wasu kalmomi. Malaman tafsiri suka ce kalmomin nan sun kai su 10. Akwai hizgi gashin hamuci da hannunsa, akwai wa kansa kaciya yana da shekara 80, yasa gatari ya aza kaciyarsa ya kace ta kuma ya shekara 80. Wannan yana cikin jarabawa da Allah ya wa Annabi Ibrahim kuma ya cika. Dan ɗansa bai taɓa haihuwa ba sai da shekara 120, Sara tana shekara 99, amma aka ba da kyautar ga Sara ta ɗauka ta basuwa. Aka zo kuma Annabi Ibrahim alaihi salam tana sadaka sai sadu da ita ta samu ciki. Wannan cikin kuma Allah madaukakin sarki ya ce ya ɗauke ta, ya ɗauki ɗan, ya isa ƙasar Bakka ya aje su. Har ya ɗauko su yana tahiya, suna da masa ƙwara shida shine gurasa, suna da kuma salka guda ta ruwa. Wannan ita ce suka taso da ƙasar Palestine har zuwa garin Bakka. A nan garin da suke tahiya abinci ya ƙare, guzuri ya ƙare. Wannan nau'i ne na jarabawa. Kuma ya tsaya wurin Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi tsaye wurin, ya aje matarsa, ya aje ɗansa. Allah ya ce kakka waiwayo, kakka yi musu magana, juya haka ma hanya. Wannan ba karamar jarabawa ta ba. Bai taba haihuwa ba, gashi ya tsufa, kuma Allah ya bashi ɗan ɗan yana ganin shine magadinsa, amma kuma gashi yanzu kuma Ubangiji ya sake karfafar da jaraba ta don a ƙara gwada shi. Da ƙarshe kuma ya aje ɗan, ya aje uwar, ya kama hanya. Har take cewa Ibrahim atatrukuna fi hadha alwadi, Ibrahim mi muka yi maka zaka bar mu cikin wannan rahi, laysa fiha anisun, babu abokin ɗebe kewa, wala shay'un, babu kowa, wala ɗairun, babu tsuntsu, wala insun, babu mutane. Annabi Ibrahim Allah ya ce kai ya mata magana, ya ci gaba da tahiya, yana tahiya yana zubar da hawaye saboda Ubangiji ya ce shi zai yayi. Kaga in dan Najeriya na an yi ta cewa kai kaki, amma annabawa su ba su saba ma Allah. Allah ya ce yayi yayi, kuma ya aje diyat, ya aje dan, ya aje matar, ya ci gaba da tahiya. Yana ta tahiya tana Ibrahim ina yi maka magana kana ƙyale ni cikin wannan rayuwa, ya ƙyale ta bai mata magana ba. Sai da ta ambaci Allah, sai Allah ya ce to ba ta amsa. Ta ce Allahu amaraka bi hada, Allah ya umurce ka da wannan, Allah ya ce ka kawo mana. Sai ce to yanzu kan tunda ta ambace ni faɗa mata ni ne aiko ka. Sai daga kansa ta ce to tahiyya ka izam la yudayyi'una, tahiyya ka Allah ba zai tozarta mu ba, Allah ba zai walakanta mutum da ya ce ka kawo ni nan, ka kawo wanda ni da ɗana jariri, babu abinci, babu abokin ɗebe kewa, tahiyya ka Allah ba zai walakanta ni ba. Nan na aka mai da wurin wuri mahuskantar da kowa ke son zo, wurin da idan ka yi nafila raka'a biyu za a ba da lada 100,000, wurin da idan ka yi kwana 29 a wannan wuri kana sallah ko wacce sallah bata kubce ma ba. Dan Najeriya shi ya shekara 286 da wata 4 sannan zai samu lada ka kai da kai kwana 19 a cikin ɗakin Ka'aba. Don haka kaga wuri ne wanda Allah madaukakin sarki ya aje shi nan wurin don ya zama albarkatan al'ummar duniya gaba ɗaya. Nan na Annabi Ibrahim ya juya, da ya juya sai ce ya Ubangiji na aje da zuriyata, na aje sashen zuriyata daga wannan wuri, ya Allah ka karkatar da zukatan duniya su so suna son wannan wuri, ya Allah ka azurta su da abinci, ka azurta su da nama, ka azurta su da kaza, ka azurta su da ruwan sama, ka azurta su da ruwa, ka azurta su da ni'ima. Annabi Ibrahim ya daga hannu yana addu'a. Don haka Allah ya karɓa. Ka sani Makka za ka ga abubuwan da ka gani ba su ka noman su ba, amma sai a kawo saboda masu albarka sun yi addu'a Annabi Ibrahim. Kada mu manta Palestine, Annabi Ibrahim can ya tashi, can ya girma, can ya balaga. Wannan ƙasar Palestine kun ga halin da take ciki. Sannan Ishaq dan Annabi Ibrahim can aka haihe shi, ga Yaqub, ga Yusuf, ga Ludu, ga Dawud, ga Sulaiman, ga Zakariya, ga Yahaya, ga Isa alaihi salatu wassalam. Waɗannan duk annabawan da ni jero dukkanin su gaba ɗaya 'yan Palestine. Duk ƙasan ƴan ƙasan Falasɗina da wasu su ma waɗanda ba a ambace su ba, saboda ni ba mu samun ikon ambaton su nan saboda huɗu babba ta da tsawo, babu lokacin haɗin su gaba ɗai da annabawan da Allah ya aiko da manzanni duk ƙasar Falasɗin. Ya ku bayin Allah, ƙasar Falasɗini ƙasa ce tsarkaka. Ya ku bayin Allah, ƙasar Falasɗini ƙasa ce wadda za a tattara kowa. Ya ku bayin Allah, ƙasar Falasɗini ƙasa ce wadda za a watso takardu gaba ɗaya kowa ya karɓa. Ƙasa ce wadda za a yi tashin alkiyama. Dukka kare abin da ake gaba ɗaya ƙasa ce da a tahiya can. Don haka kenan ƙasa ce wadda Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana jarabawan halin da yanzu take ciki da bala'in da mutanen Gudda suke cikin halin kakaniki. Na ga wani bidiyo da aka aza ɗa yana cikin duwatsu an tattale shi yana da rai, yana ce ma baba ne da larabci, ya miƙo hannunsa yana baba taɓani, don na san ba za mu sake haɗuwa ba sai lahira. Baba taɓani, baban na taɓa shi yana jin yana zubar da hawaye, riƙe hannuna baba in ji sannun in ji sannun hannu. An sa duwatsu an daddale shi, amma an bar wata ƴar kusuwa wadda shi ɗa ke hitowa, amma bai ganin babansa, amma yana ɗaga hannunsa yana miƙewa. Na ga wannan bidiyo. Ya ku bayan Allah, kun ji ƙasar da ƴan uwanmu suke ciki.
Kun ji ƙasar da 'yan uwanmu suke ciki da halin kakani kai, masra'ud dujjal wa maqataluhu. Kuma ƙasar Palestine ƙasa ce wadda dujjal zai hito, kuma nan na Allah madaukakin sarki zai sa Annabi Ibrahim, Annabi Isa alaihi salam yayi addu'a Allah ya kashe shi. Dujjal mun sani an haihe shi kamar yadda cikin littafin Tanbihul Ghafilin cewa an haiwai kuma ya bayyana shina cikin wata rijiya ɗaure da sarƙoƙi. Wata rana Abu Darda ya zo da shi da Ummu Darda sun sa guga don su ɗebo ruwa, suna miƙa gugan nan sai ya riƙe guga. Suka ja suka ja sai suka ji nauyi, ba a saki guga ba a ɗebo ruwa kuma ba su tallabo ta ba. Sai suke tambaya wane ne cikin wannan wuri? Sai ake ce, sai ce ku ko su waye? Sai ɗaya annabi Abu Darda ya ce sahabin annabi ne Abu Darda. Sai ya ce to annabin ƙarshe ya bayyana? Sai ya ce eh lalle ya bayyana, har ya daɗe da bayyana, har ya ƙaura. Sai ce to lalle an kusan kwanci ni suna na Dujjal. Don haka magana cewa wai lahira Dujjal jaka mai tutun bula, wannan ƙarya ce. Babu wata jaka mai tutun bula, jaka ka tutun ta kai na ƙwarai, bula bula ce, jaka jaka ce. Don haka Dujjal da ya tabbata, tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa in ka yi sallah cikin addu'a ka roƙi Allah tsari daga fitnatul masihi dajjal. Wannan ya nuna cewa wata talitta ce wadda za ta bayyana, to za ta bayyana Falasɗin. Annabi Isa alaihi salam za su haɗu wannan wuri shi addu'a Allah ya halaka shi. Ya ku bayan Allah, ƙasar Falasɗin tana da halaka da ƙasar Sham, ƙasar Siriya da Allah ya aiko annabawa da yawa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannaye yayi addu'a, ya Allah ka yi albarka ga mutanen Sham, ya Allah ka yi albarka ga mutanen Yaman. Ƙasar Falasɗin ya ku bayan Allah ƙasa ce wadda mafi yawan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun rayu wurin, na aka haihe su, nan makwancin su yake, nan matashin su yake. Daga cikin sahabban da aka haihuwa Falasɗin akwai Ubada bin Samit, akwai Shaddad ibn Aus, akwai Usama bin Zaidin, akwai Zaid bin Haritha, wannan bawan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda nana Khadija tabba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai Wathila ibn al-Asqa, akwai Dihiya ibn Halifa al-Kalbi, wanda in Jibrilu zai jido manzo Allah da wahayi zai zo da siffa irin siffar Dihiya, an ce cikin sahabbai ya kowa kyau. Don haka da an zo ana majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam an haka Dihiya zaune, sai an haka wani mai kamar Dihiya, an san wanga shi addihiya, wanga an san mala'iki Jibrilu na siffanto ya zauna nan wurin don ya saurari karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Dihiya din ga Ibn Halifa al-Kalbi an haihe shi a ƙasar Falasɗin. Wa Aus bin Samit, da kuma Aus bin Samit, wa Mas'ud ibn Aus, wa kairuhum min as-sahabati al-kiram, da wasu su cikin sahabbai masu daraja masu gima, duk an haihe su a ƙasar Palestine. Ya ku bayin Allah, ƙasar Palestine ƙasa ce wadda aka haihe mai yawan dubbai cikin manyan manyan maluma na duniya, wanda ilimin duniya yake amfanuwa da ilimin su. Suka haskaka ma mutane, suka zama tamraru, suka zama watanni a cikin ilimi na duniya. Daga cikin waɗanda aka haifa cikin malaman tabi'awa a ƙasar Palestine akwai Malik ibn Dinar. Malik ibn Dinar wanda wani mutum ya zo wajen Malik ya ce, Malik, da Allah a taimaka mini a bani wani gida wanda zan saye, in samu wurin kwana, in samu wajen hira, in samu wajen kallo, in samu wajen kaza, in samu in matata wani ya zo, wata ta zo ganin ta ba a ganin ta, awa kowa wuri ne. Malik ibn Dinar da ya zo ko hannu ne bai tsaya ko ina da shi sai makabarta, ya zo da shi makabarta. Ya ce kaga gidan shi ya kamata ka tanada, wannan gida gida ne na duniya, karewa da shi. Daru liman la dara lahu wa biha yajma'u man la aqala lahu. Gida ne wanda bai da gida na lahira shi yake shirya shi, sannan kuma mai hankali shi ke tara abinda ake ce matarawa na duniya. Ya ku bayan Allah, akwai Sufyan da Sauri, akwai Muhammad bin Shihab az-Zuhri wanda malamin Imam al-Bukhari ne, malamin Imam Malik, wanda ake cewa makarantar Zuhri ita ce makarantar hadisi. Akwai Imam Shafi'i wanda ake cewa Hafizul Maghribi, shine mahardaci cikin mutanen Afirka, ba a samu wani mutum wanda Allah ya wa baiwa ba irin Imam Shafi'i a lokacinsa. Dan Falastini ne, ƙasar Falastini. Na ya ku bayan Allah, ƙasar Falastini akan wannan yanayin da take ciki, an watsa mata guba, an watsa mata bala'uka, an watsa mata musibobi, har ake samun wani shugaba adili Mahmud Ibn Din Az-Zaki yana cewa ina jin kunya in yi dariya, alhali ƙasar Falastini suna cikin ɗauri, alhali ƙasar Falastini suna cikin halin talauci da halin kakanike da halin rashin walwala. Ya ku bayan Allah, akwai masallaci a cikin ƙasar Falastini. Wannan masallaci idan ka yi sallah raka'a biyu Allah zai baka lada 500 sabanin sauran masallatai na duniya. Wannan ƙasar Falastini sun raba shi biyu, sun mai rabi hotel, rabi kuma ana sallah, kuma sallan ma sai an sama ƙa'ida, ba irin yadda ka ga dama za ka yin sallah ba. Ƙasar tana cikin bala'i. Ya ku bayan Allah, babu wani mutum wanda ya tashi ya yi ɗumi ba a samu wanda suka ba da goyon baba akan taimaka ma waɗannan bayan Allah. Ya ku bayan Allah, 'yan uwanmu ne musulmi sun shiga cikin halin kakanikai, Ubangiji bai yi musu buɗi ba saboda ya jarrabe su ya cika musu ladar su ranar tashin alkiyama. A yau maƙiyanmu suna nan suna kaɗa musu gumagumai, suna nan suna kaɓa musu musiba, suna nan suna sanya musu wani sanke da wasu ka'idodi, ba a zartar da komi sai da izinin su, ba a aiwatar da kaza sai da izinin su, ba a kawo musu abinci su samu lilwa, su samu Ibada sai da izinin su. Ubangiji yayi alkawali, lalle tabbas zai taimaki wanda ya taimaki addinin sa. Lalle Allah mai ƙarfi ne mabuwayi. Ya Allah, ka rinjayar da Falastini akan kafiran duniya. Ya ku bayin Allah, 'yan uwana na imani, 'yan uwana na musulunci, lokacin da muke tattauna matsalolin Falastin, halin da mutanen Gaza suka shiga, wani ƙauye ne cikin local government ɗin ƙasar Falastin, sun shiga halin ɗauri, halin matsi, halin rashin abinci, halin rashin kwana na jin daɗi. Duk yadda Najeriya take ciki, a nan ɓangaren mu da arewa mun ka shiga yanayi na bala'i na rashin zama lafiya. In ka kwanta baka da incin ka rufe gidanka, kana gani har sahi babu mai iya shiga. Sa kuba, sa kwaɗo, sa wani abu a ɗaɗɗaure bai hana gaba ɗaya ɓarawo shigo gidanka. POP, wani OPCS bai hana ɓarawo shiga gidanka. Wallahi muna cikin lilwa, muna cikin jin daɗi, muna cikin jin daɗi da ni'ima in an kwatanta mutanenmu na Falastini halin da suke ciki. Bom za a halbowa gaba ɗaya ba ga wanda ya halbo shi ba. Bom za a halbowa, an sabkar da jiragen da ba ganin mai tuƙi, an kaɗo bala'i gaba ɗaya, mutane gaba ɗaya babu inda za suna, an yi musu sanke ko ina, an kewaye su, ba a bari su ita. Ya ku bayin Allah, ya za mu yi da waɗannan bayin Allah da suke cikin wannan yanayi? Babu abin da ya wajaba gare mu mu musulmi irin mu yi ƙoƙari mu miƙe tsaye, mu bayyana da alƙunuti, mu nuna baƙin cikin mu, mu nuna damuwar mu, sannan mu zabura muna karanta Alƙur'ani domin hushin Allah ya sauka, domin 'yan uwanmu na Palestine su yi ƙoƙari su samu tsira. Za mu yi addu'a, kowa ya daga hannu. Allahumma sabbituhum ala imanihim, Allahumma sabbituhum ala ardihim, Allahumma zilzil al-arda wa ardihi, wa minka al-madad, la min siwaka ilaina ya karim, ya min siwaka ilaina ya karim. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء دينك وانصر عبادك المؤمنون الموحدون. فاللهم إليك نشكو ضعف قوتنا وقلة حيلتهم وهوانهم على الناس يا أرحم الراحمين. أنت رب المستضعفين وأنت ربنا، إلى من تكلنا؟ إلى بعيد يتجهمنا أم إلى عدو ملكته أمرنا؟ إن لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لنا. أعوذ بنور وجهك الذي أشرق له الظلمات وخضع له الأمر وسلح عليه أمرنا. اللهم أصلح شبابنا وشباب أهلنا. اللهم دمر أعداءنا أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اجعلهم كعصف مأكول، اللهم اجعلهم كأعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية؟ إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.